To a gaskiya bai yi ba, ai me amfanin rayuwarka idan har ba za ka iya ba da gudunmuwanka a lokacin da ya dace ba? Ai misali yanzu akwai abubuwa da dama da suke faruwa ba ma kaman arewa.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakin.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Sharif wanda aka fi sani da Abdulga. Barka da shigowa Daga Bakinka Show. Ko za mu iya sanin cikakken sunanki?
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Mama Balaraba 'yar gwagwarmaya.
Yar gwagwarmaya.
Sunana kenan.
Mama Balaraba 'yar gwagwarmaya. Wacce aka fi sani da, ko da yake sunayen da yawa, Baba Lami, Baba, ya ma sunanki a fim ɗin Labari Na ma?
Gwaggo Ramatu.
Eh, Gwaggo Ramatu, ga ta dai gashi. To, barka da shigowa Daga Bakin Ka Show.
Barka ka dai.
Ina so ki ɗan ba wa jama'a ɗan takaitaccen tarihinki.
To, takaitaccen tarihi na dai, ni 'yar arewa ce, kuma a arewa nake, a arewa na girma, a arewa komai nawa ne.
Arewa ina, wani gari?
Eh to, tun daga nan Kano zuwa Gombe.
Ok, Kano to.
Amma ni mazauniyar Abuja ce a yanzu haka.
Ok, Abuja kika fi rayuwa.
Mm.
Ok. To, kin kai kamar shekara nawa kina harkar Kannywood?
In an tambaye ni irin wannan tambayar, nakan ce na daɗe, saboda tun lokacin da ake Duniya Budurwar Wawa, shine na rediyo kenan.
Na rediyo, drama rediyo kenan.
Eh, amma a wannan lokaci da nake fitowa ban ɗan daɗe ba gaskiya.
Ok, da kika yi wancan kin ɗan dakata ne?
Na ɗan dakata.
Eh, sai kuma daga baya sai kika dawo.
Sai kuma na dawo.
To a wannan sabon da aka fara irin kamar series series, kamar shekara nawa kenan?
Eh to, gaskiya ya ɗan ɗauki lokaci, amma na wannan dai kwanan nan ɗin da ya fitowa, ana ga ba zai wuce duka shekara 2 ba in ban manta ba ko.
Bayan kin gama wannan na drama, wani fim ɗin kika fara yi na series ɗin?
Eh, wanda na fara shine mai suna Ya Daga Allah.
Ok, na gane. To a Baba Lami.
Na'am.
Ko in ce Goggo. Me yasa irin majority character ki a fim ɗin da muke gani yanzu kike iya shigowa irin kamar kiga kina gallaza ɗanki ko ta irin something da ya zama kina da zafi, ana jin tsoron ki, irin wannan, me yasa kika zaɓi wannan character, ko kuma dai labarin ne yake zuwa da haka?
To gaskiya labarin ne ke zuwa mun haka.
Kuma kika iya, kike ba da haɗin kai?
Ina dai ɗan ƙoƙartawa dai.
Ai ya
Ba ce na iya ba, ai ban isa ce na iya ba.
To kina gaskiya dai bara a ce, amma dai 99% dama an ce mutum tara, an ce wai tara yake bai cika 10 ba.
Haka ne.
So kina da 'ya'ya?
Gaskiya ina da 'ya'ya.
Sun kai nawa?
Ina da 'ya'ya tara, ina da jikoki 42 rayayyu.
40?
Da biyu insha Allah.
Da biyu.
Mm.
'Ya'ya tara.
Ƙwarai da gaske kuwa. Kuma duk ni na haife su.
Kaji manya. To Allah Ubangiji ya raya su.
Amin.
Bayan kin irin shigo kin dawo harkar Kannywood, irin baki samu irin challenging daga irin 'ya'ya ba ko jikoki, ko kuma dai kawai sun ba da haɗin kai?
To ya za su yi, na samu, amma daga baya kuma sun gane.
Sun ɗan jajja abubuwan. To yanzu irin a cikin fina-finan da kika yi yanzu banda na da, wani fim ɗin ne idan kika kalle shi ke jin daɗi?
Kai, ai gaskiya suna da yawa gaskiya.
Kowanne kina son?
Dan duk wanda dai in dai za a sa in kalla, to akwai inda zai ban dariya, kuma akwai inda ni kaina ke baya yake ban tausayin abin da nake yi da kaina.
Kamar a Manyan Mata wannan, ni ma a wurin nan cika wannan matar mai matsala.
Ce.
Labari Na kuma dai an nuno wuri dai da ƙarshe ƙarshe ma an ga jikin wannan, amma kun so kuɗi, akan kuɗi babu abin da ba za ku yi ba.
Akwai abin da ba za mu ba mu kisan kai.
A garo shi kuma shi zai gashi ka gallaza wa ɗanki har ya zo ya rasu, aka dawo kan wannan. To a bawa wannan kuɗin shi.
Wa? Gaddafi?
Gaddafi mana.
A'a. To ai biyayya ake sa ai wa ɗa abu, ba wai da ƙarfin tsiya ba.
A bashi mana kuɗi, tunda kuɗin nan ba na halak bane ba.
To ai duk da haka shi yaro ne. Da ya yi haƙuri a samo mishi mata ta ƙwarai wanda za ta Sa shi a turba na ƙwarai, sai a bashi kuɗi.
Yanzu kina nufin irin idan yaro yana rashin ji an fi so ai nake a ce wai daidai ruwa daidai tsaki, sai a nemo mishi tunda ita ma daidai kanshi take, sai a zuba, sai a fi zama ka aje a ɗauko wacce zai daka ko ya wani.
Ai kuma in yayi duka kuma ai ya shiga wani hanya kuma na daban.
Gaskiya ne. To za mu shiga cikin tambayoyi, duk da dai dama muna cikin tambayoyi. Bayan kin dakata da harkar daga baya da kika dawo, irin an dawo da ke ne ko kuma irin kin ce kin dawo ne aka kika zo aka yi?
Ni dai gaskiya na dawo ne da kaina.
Kika ce
Da aka neme ni kuma na fito na yi.
Kika fito kika yi, kika buga taka wannan. To yanzu misali, yanzu kamar yadda na faɗa miki, majority irin shi role ɗin da kike kina yi a irin wannan abubuwa. So kuma irin kina sha'awar a ganki kin fito a role irin na irin mutuniyar kirki, kina sha ko kuma dai kin fi son wannan role ɗin?
To ai ka san shi aiki bayan da baya yiwuwa.
Gaskiya ne.
Ya danganta ga irin role ɗin da aka ba. To amma abin da na lura, kamar kusan mutane sun fi son su bani wannan role ɗin. To tunda shi suke bani, kaga tunda kuma ina son yin aikin shi nake yi. Amma ni ma karan kaina yanzu nakan zauna da kaina in yi tunani, in aka bani wani role mai kyau zan iya kuwa ko zan kasa? Amma in dai da za a bani, zan ɗan ƙoƙarta in ga ko zan iya.
To amma ya mu'amalar ki da irin mutanen gari? Kin san wasu suna kallon fim kamar gaske, reality, suna ganin kamar halinka ne. Ya kike fuskantar wannan abu?
To fuskanta, ai ka san dole a fuskanci ƙalubale ko a wani irin rayuwa ne. Yanzu misali ko tallar ruwa ma kake yi, dole zaka fuskanci ƙalubale, ballantana wannan abu ne na wanda kusan rabin duniya ana kallon shi, kuma ana ganin ɗabi'u ne waɗanda su waɗanda suka kar ba su fahimci abin ba su ga kaman haka rayuwarka take.
Gaskiya ne.
To kuma amma gaskiya akwai mutane waɗanda suke da irin wannan ɗabi'un wanda da wuya kuma a kankare musu, saboda tana daga cikin halitta, kowa da irin halittar da Allah ya masa.
Gaskiya ne.
To kaga a nan
Wasu mutanen za ki ga idan har a fim, irin fim ya karɓu, ka fito a mugu, to dan bana taɓa manta akwai ranar da na je Aminu Kano, akwai wani lokacin ana kallon wannan fim ɗin, ana wannan fim ɗin, a fim ɗin Kwana 90, akwai wani da ya fito a boka. Wallahi yara ƙanana ne da suka ga wannan bokan nan, mu gudu, mu gudu, irin suna ganin kamar a su bai shi boka kawai yana Kwakula ido yana abubuwa, suna ganin cewa su gaba ɗaya kawai yanda kake a fim shi haka kake a gaske.
Boka ne.
To amma kuma a gasken Hakan ne ko kuma dai?
Ba haka yake ba. A'a, ba haka ba ne, kowa da irin nashi ɗabi'a.
Amma faɗan nan dai da wannan duka dai sai kyanta samu wani jikan ki in yi mishi interview, in tambaye shi in ce to ya kike mu'amala da su, zafin nan dai ko akwai shi? Kin san wani lokacin character tana fa juyewa ta
Ai faɗa, bari in gaya maka gaskiya, wato yin kansa yake yi. Ya kamata mutane su gane haka. Ba zai yiwu ka ga mutum kawai yana tafiya yana ta dariya haka kawai akan hanya, me za a ɗauke shi?
Mahaukaci.
Mahaukaci. Amma kuma mai yiwuwa ba haka ɗin ba ne. To haka shi kansa faɗa, ina mamakin yadda za a ce wane mafaɗaci ba mafaɗaci ba ne. Wani lokacin abin sai ka ɗan taɓa, ka ɗan yi faɗan so da ka dawo da mutum kan hanya ya gane cewa ba shi ba ne shi kaɗai, ba shi kaɗai zai iya alkinta kanshi ba.
Haka ne.
Amma maganan a ce wai ko ni ina son yara ma, ina son jikoki na, bana so ma a ci mutuncinsu. Haka kuma gaskiya ni ina son yara, bana son ga ana cin mutuncin yara. Saboda abin da nake tunani, nakan ga yara na, misali sai ka ji ana ta kyaran ƙarami ko ana cin, ka ga wa yana dukan ƙani ko ka ga ya tana, ka san waɗansu fa suna tasowa da wannan ɗabi'an har su girma.
Ƙaninsa,
To a irin wannan kuma in baka shaƙu da ɗan uwanka ba, to har ku taso har ku tsufa, in baka mai da hankali ba abin zai koma har kan 'ya'ya. To ni gaskiya bana so idan yaro ya yi, nakan gaya babba, ka dinga tunanin fa kai nan gaba zaka tsufa, shi kuma lokacin tasowa yake. To idan ya gano wannan ɗabi'ar ka ne, to sai ka ga ba za ka taɓa sakewa da shi ba. Kuma ba ma kaman mata, misali zan baka, ba zai yiwu ba ne a ce kai ɗa namiji kai ne wa, sai ya kasance ƙanwarka ce wanda take bin ka ko mabiyanka, sai a ce tana ko da saurayi ko kuma ta yi aure. Ka san a da zamanin da an mana sai kawai bari a ce bari in yayanki ya zo ayi in na gaya mishi, kai kuma da ka zo ba wani bincike, madadin ka jawo ta a hankali domin jinin ku ɗaya, wance zo DJ, na ji an ce kin yi kaza, maganar nan gaskiya ne? Kawai sai a ce zan ci ubanki, sai ka fara duka kana zazzaro ido. To.
Wannan abun yana cikin zuciyarta fa, kuma duk lokacin da ta zo ta ganka sai ta tsorata. Kuma to wannan shine ike hana in reality mutum ya fito ya faɗi damuwansa a cikin gidansu.
Gaskiya ne.
To ni gaskiya bana son haka. Nakan ga ‘ya'yana, kar ku yadda ku ringa nuna cewa ku wa'yansu ne, domin jinin ku ɗaya. Kuma idan har suka girma suka gano, to yayin da kai kuma kake tsufa, to fa ba wanda zai saurare ka. Kuma haka yake.
Yake.
Ba zai yiwu kullum kana kyara na, sannan ka kawo lokacin da kake ni kuma ba ma maganan dama ba, dama ai daban ne, amma wannan shakuwar ya kasance kana shakuwa.
Samu wata dama wanda nake ganin cewa akwai
Me yasa aka ce mu mata muna da rauni? To kenan in kun san muna da rauni, to ya kamata iyaye su gano wannan abun ba shi ba ne. Wa ya dinga samun yarinya yana duka, yana cin zarafinta, miji ya mata, kai uba ka zo kai ma uwa ka zo ka, ina za ta je ta tsira?
Gaba an ce Hausa wai gaba
Bai yi ba ai, kaga bai yi ba. To ni a gaskiya tsakanina da Allah, ko a hanya na ga ana abin nan na yaro ƙarami, sai in ji kawai raina ya ɓaci, ba na so.
Gaskiya ne. To Allah Ubangiji ya sa mu gane.
Amin ya
Dan kowa yana kan kowa. Yanzu a wani irin matsayi ko wani irin matsayi kike so ki taka?
To ai gashin nan ina da yi.
Yanzu kina sha'awar ki yi siyasa?
Ai ni 'yar siyasa ce.
A'a, ba dai.
Ƙwarai da gaske.
Ki ce kin yi harkar siyasa, to yanzu ana ina?
Ai ni 'yar siyasa ce, sai dai siyasa ta ta bambanta da mutane, shi yasa ina ganin Wani 'yar siyasa ce wanda ba na son ga ana cutarwa, ina son ga kowane lokaci ana taimako, kuma sannan na fi sa hankalina akan karkara.
Siyasa aƙida ko kuma siyasa? Na ga ɓangaren ƙauyuka.
Yawwa, ni in zan samu muƙami to karkara, domin su ne abin tausayi ta ko'ina. Ba wai in zo in zauna a birni in gina gida mai kyau, ni kuma ga inda nake da mutane suna cikin wahala, gaskiya ba na so.
Abuja, Gaskiya, to Allah Ubangiji ya sa su gane. Dan wasu za ki ga sun ci mulkin inda aka shi sa ake cewa wai ka tura mu tura mota ta tashi ta bule mota.
To amin. To ni gaskiya abin da ma nake yi kenan.
Wani shawara zaki ba wa kamar ire-iren ku manya wanda kuke da hankali, kuke da experience, kuka haihu, kuka samu jikoki, irin wani shawara zaki ba? Shi sa akwai wanda zaki ga suna ganin kamar yanzu kin ga ku manya ne, kun san komai, kun ga jiya, kun ga yau, kun ga shekaran jiya. To suna ganin akwai wanda suke ganin a'a, ni tun da na riga na girma ko me, a'a, ni baran iya ba da wani gudunmawa ko a media ko a fim ko a siyasa ko na, a'a, bari in koma gida in tare. To wani irin shawara zaki ba irin wayannan masu kallon irin wannan abubuwa?
To a gaskiya bai yi ba, ai me amfanin rayuwarka idan har ba za ka iya ba da gudunmuwanka a lokacin da ya dace ba? Ai misali yanzu akwai abubuwa da dama da suke faruwa, ba ma kaman arewa. Na sha yin magana, ina magana akan 'ya'ya mata, a riƙa tausaya musu. Kashi 70 yanzu na aure mata su suke riƙe da shi, amma har yanzu ban ji inda ake yabon mata ba. Kullum ana cewa rauni muke da shi, ba mu da, ba haka ba ne. To ya kamata mu kamar mu manya yanzu mu samu dama muna ɗan buɗe wurare wanda za mu ringa ba wa 'ya'ya matasa kamar ku. Za ka yi aure, eh, to yaya matar take, wace ce ita?
Da an Samu abubuwan nan da tuni ma mu duk mun yi aure.
Sannan kuma ina so mutane su gane auren da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Tunani da la'akari da irin tausayi da jin kai da kuma samun abu na da ya fi yanzu. Yanzu kwalliya ne kawai da ƙawa shi yake kashe aure. To mu yanzu kamar mu misali kamar ni, in za a samu dattijai haka mu zauna mu yi wa kanmu tunani. Idan muka yi tunani me ya kamata mu yi saboda 'ya'ya ko jikoki da suke tasowa su zo su samu wannan dashen an dasa, to sai su kuma su ɗora a kai. To ina mai tabbatar maka in za a samu kowane waje, kowane jiha, kowane karkara a samu irin waɗannan dattijai biyar biyar ma kawai, kar a sa da yawa, ko shida, ya kasance an samu mutane ne fitattu wanda aka san in suka yi magana ko suka yi tsawa za a ji.
Gaskiya ne.
To ina mai tabbatar muku duk wannan magana da ake zagin yaran mu, wallahi zai ragu, kuma mutuwan aure zai ragu, don ba abin da yake damuna irin mutuwan aure.
Ba daɗi gaskiya.
To ka gani.
Babu daɗi shi aure, ba kwata-kwata ba a so.
To.
An ce idan aka yi sakin aure alharshi sai ya girgiza.
Tashin hankali ne. To.
Allah Ubangiji. To kun tattauna mu da Baba Lami, Baba Ladi, ga su nan dai suna. Ku ci gaba da kallon Abdul Gaya TV, za mu ci gaba da binciko muku. Kuma inda yiwuwar mun ƙara gayyata ki, muna fatan za ki zo. Mun gode.
To ba damuwa, ni ma na gode sosai.